9 ma ga wannan watan. Sannan ya ce sallan da tafi kowace sallah farala bayan sallar farilla ita ce sallan dare. Wannan hadithin a cikin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa watan al-Muharram shine mafi falala daga cikin dukkan watanni domin yin azumin taɓawwa'i, azumin nafila a cikinsa. Ma'ana azumin nafila ya fi falala a cikin watan al-Muharram fiye da dukkan watanni banda watan Ramadan. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa abin da yasa yin azumi a cikin watan al-Muharram ya zama shine mafi falala, ma'ana azumin nafila, yace saboda shine watan farko a cikin ƙididdigan shekara. To shi yasa shi aka so a buɗe shi da azumin nafila. Buɗe shi da azumin nafila shi ya zama shine aiki mafi falala, mafi soyuwa a wajen Allah daga cikin ayyuka na nafilfili, ayyuka na tatawwu'i. To tafiya akan wannan hadisin, ashe afdal al'amal, mafi falalan ayyuka da ya kamata mutum ya tsayu da su, musulmi ya tsayu da su, ya kiyaye su, ya yi ƙoƙari akan yin su a cikin wannan watan na al-Muharram shine yawaita azumi. Da haka ya kamata ga musulmi ya yawaita azumin taɗawwa'i, azumin nafila daidai gwargwadon iyawansa a cikin wannan watan na al-Muharram. Sannan mutuna azumi gaba ɗaya a kowane lokaci yana da falala, kuma ladansa na da girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sa hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wani bawa wanda zai azumci ini ɗaya tal saboda Allah, shi Allah ya nisantar da shi da shiga wuta, ma'ana ya nisantar da fuskansa da shiga wuta dalilin wannan azumin ɗaya. Annabi ya ce 70 kharifan. Wasu malamai suka ce kharif shekara ɗaya, ma'ana shekara 70 Allah zai nisantar da fuskansa daga shiga wutar jahannama saboda azumi ɗaya. To in yayi azumi biyu nawa kenan? In yayi uku nawa kenan? In yayi huɗu nawa kenan? In yayi biyar nawa kenan? Kai ga mutumin da yake yawaita azumi da shi kansa in an tambaye shi adadin abin da yayi na azumi bai sani ba, in an ninninka masa wannan kharif 70 70 70 70 70 70, iya azumin nafilan da yayi a duniya ba shi ba wutar jahannama. Allah ya nisantar da mu daga azabar wuta. Haka hadisi ya tabbata daga Abi Umama al-Bahili, Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda, yace na tambayi manzon Allah, nace ya Rasulullah, ka umurce ni da wani al'amari wanda Allah zai amfane ni da shi. Yace shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yace mini alaika bisiyam, ina horonka da yawaita azumi. Yace domin shi azumi fa innahu la mithla lahu, yace domin shi azumi ba ya da tamka, mana ba ya da kwatankwaci daga cikin ayyuka. Shi yasa aka ce daga cikin ƙofofin aljanna akwai wata ƙofa da ya halitta ana ce mata Arrayyan. Wannan ƙofar masu azumi kadai ke shiganta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu azumi na ƙare shiga ta wannan ƙofar sai a rufe ta. In ma ka zo da wani aiki da ba azumi ba, sai dai ka shiga ta wata ƙofa daban ba wannan ba, don ita wannan ƙofar masu azumi kaɗai ne Allah ya karrama da ita. Allah ka samu daga cikinsu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, yana daga cikin kuma ayyuka masu falala a cikin waɗannan kwanakin na farkon watan Almuharram, wato shine azumin ranan Ashura. Ranan Ashura ita ce ranan 10 ga watan Almuharram, wanda a wannan shekaran wannan ranan tana muwafaka da gobe Asabar, tunda yau muna 9 ga wata, yau Tasi'a, gobe ne Ashuran. Rana ce mai girma sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni da azumtar wannan inin, har yake cewa da kuma azumin ranan Ashura. Ya ce ina kyautata zato a wajen Allah, duk wanda ya azumci wannan inin to Allah zai kankare masa zunubin shekaran da ake ciki da kuma shekara mai zuwa. Hannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce bai taɓa gani ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kirdado, yana neman azumtan wani ini wanda ya farlanta shi akan sauransa, ya ce she ranan Ashura. Wannan yana daga cikin falalan da Allah ya yi mana mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ba mu wannan ranan ta Ashura mu azumce ta, wanda dalilin azumin rana ɗaya, ini ɗaya kaɗai, za mu samu kankaran zunubi na shekara sukutum. Zunubin shekara gaba ɗaya, mu kaɗai ne muka samu wannan falalan, mu azumci ini ɗaya a gafarta mana zunubin shekara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce mu da mu saba ma Yahudu a wurin azumtar wannan inin na ranar Ashura. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, shi ya ga Yahudawa a Madina suna azumtar ranar Ashura, ma'ana ranar 10 ga watan Zulhijja. Shi ya tambaye su ya ce, menene wannan kuke yi? Shi suka ce, ai wannan wuni ne mai kyau, wuni ne babba mu a wajenmu al'ummar Yahudu, domin rana ce da Allah ya tsirar da Annabi Musa da shi da Banu Isra'il daga maƙiyinsu, shine Fir'auna. Shi yasa shi Annabi Musa ya azumci wannan inin don godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ai fa ana ahaqqu bi Musa minkum, ai in haka ne ni na fi ku cancanta da Annabi Musa alaihi salam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan inin kuma ya umurci sahabbansa.